Shi wannan macijin nake maka labari. Da ya juya zai tafi, ni kuma sai na dira gadon bayan shi. Da na dira gadon bayan shi, ɗaga da zan yi kawai sai ya ƙara dawowa. Iya dawowa sai Allah ya bani taimaka sai na ɗauke shi. Na ɗauke shi na taho a lokacin da dawa idan ka ga mutane yadda ake gudu a cikin gonakin dawar mutane an kamo macijin nan, abin sai ya baka mamaki. Nan muka koma aka je aka kamo mun abu na ɗaure, sannan muka zo aka yi wannan suturar wannan bawan Allah da jama'a.
To Malam Abubakar, mun ji wannan gwagwarmaya. Yanzu tunda ka zo mana da macizai, za mu so mu ga waɗanne iri ne kuma menene sunansu, a wanne guri kuma ka samu waɗannan macizai.
Yanzu dai abu na farko dai ka ga wannan kaman gammo. Yanzu ka ga mesar da nake gaya maka nan. Ka ga wannan? Ka ga wannan jijjijin? Wannan idan ta samu ƙaramin mutum yanzu za ta zo ta yi maganin shi. Ka ganta nan? Ka ganta? Wannan ita ce mesa. Ka ganta? To ita Allah ya mata wannan baiwa.
Na'am.
To wannan ita ce mesa.
Mace ce ko namiji wannan?
Wannan mesar namiji ce. Ka ganta?
Na'am. A ina Malam Abubakar ya samu wannan mesa?
Wannan mesa a inda na same ta a Jalingo na same ta.
Can Taraba.
Eh, can Taraba. Idan da za ka san cewa akwai wani gari ana ce masa Lau Local Government.
Na'am.
Za ka iya sanin ta Lau Local Government.
Na san Lau, ƙaramar hukumar Lau.
Garin su shugaban 'yan izalan Najeriya, wa yake Lau?
Abdullahi Bala Lau.
Bala Lau. Very good. To lokacin da na kamo ta ƙofar gidan Bala Lau na wuce da wannan abin. Suna ma ƙofar gida a lokacin suna wani karatu. Lokacin mun je mun yi sati 2 a cikin dajin.
Na'am.
Sai da ya kira ni har namba ta sai da ya karɓa shi Bala Lau ɗin.
Na'am.
Sakamakon irin macizan da na dinga kama a cikin wannan garin nasu.
A dutse ne ko a rafi?
Wannan ta dutse ce, kana kallon ta ai ta dutse ce in ka duba. Kalli idon ta mana ka gani, idon ta kama wannan yake. Ai ta dutse ce, akwai ta dutse, akwai ta ruwa, akwai ta rafi.
Yanzu Malam Abubakar, wannan za ta iya haɗiyar kaza?
Wannan? Ai wannan har agwagwa sai ta haɗiya.
A yadda take hakan nan?
Har agwagwa wannan da kake gani za ta haɗiye ta. Ka ganta, wannan har agwagwa za ta haɗiya, ba abin da ba za ta yi ba.
Na'am.
To ka ji yadda take wannan. Yanzu wannan da kake gani inda ba dan cewa ta fi ni fa ba, dan yanzu da zan zo in ba ma wani a cikin ku. Idan da zan ba ma wani a cikin ku yanzu dama. Yanzu ya zo a ce misali a ba shi dama a ce yanzu ya riƙe ta. To yanzu sai ta murɗa shi. Sai ta murɗa shi tunda kaman akwai ƙaramin yaro yanzu nan zan ce a ba shi ya zo ya gwada ka ga yanda abin da zai faru.
Na'am.
Dan sai ta murɗa shi. In kuma za ku bani wannan matar ta zaune sai ku ban ita.
To Malam Abubakar, mun ga mesa, bayan ita na ga kamar akwai wani ƙullin.
Eh, akwai wani ƙullin. Ai abin da ya sa saboda yanayi ma na zafi shi yasa na ebo muku kaɗan. Kuma idan na ebo da yawa abin sai ya zo yayi yawa.
Ma'ana kana da su da yawa kenan.
Ina da su da yawa. Amma idan shi kansa mai sauraron da mai kallon idan ana nuna ma abu daki daki zai san cewa abin ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne.
Ba mu ba mu zo gidan rediyo ko gidan talabijin domin mu yi abu wanda ba za mu nuna shi ba. Ko mu faɗi abin da ba ma Ba.
Ba ku da shi.
To mu duk abin da za mu gaya maka a cikin program ɗinmu sai mun zo da shi kuma sai mun ma example misali a kan shi. To ka ji yanda yanayin.
To Malam Abubakar, an ce kana yi wa maciji umarni, wanne irin umarni kake masa?
Da yana mai umarni mana.
Na'am.
Yanzu zan iya ba wannan macijin dama yanzu a take zan taɓa shi ya fanka ya fanka. Sannan kuma in mai tsawa ya zauna don ubansa yanzun nan.
Wannan baiwa ce ko gado ne?
Wannan baiwa ce da gado da kuma sani da Allah ya ba mu a ciki.
Na'am.
Dan yanzun nan zan iya ɗauko macijin nan yanzu in sake shi a filin nan. Bayan na sake shi bari in aje wannan mesa ka gani. Zan ɗauko shi zan yi amfani da shi.
Na'am.
Yanzu ka ga wannan, ka gani abin da nake gaya ma ko? Ka ga yadda mesar nan ta yi min, ka ga ta naɗe.
Na ga ta haɗe ka.
Ka gani, ka ga yadda take Ka ga yadda take naɗe mutum, to haka take naɗe mutum.
Tana nannaɗe ka.
Ka ga yadda ta naɗe min ƙafa na. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani ko?
Na gani.
Ka gani? Ka gani? To haka za ta naɗe ma ƙafa, in ta naɗe kuma za ta kama.
Na'am.
Ka ga yadda ta naɗe min. Ka gani? Yanzu haka in zan cillar haka. Ka gani? In dai zan dinga cillarwa to gaba ɗaya ka gani ta riƙe ƙafa.
Za ta haɗe ƙwarai kuwa.
To haka take. In dai baka tsaya kawo a hankali ba ka san yadda za ka yi mata to sai yanzu
Wato ita ma dai sai wanda ya santa.
Sai wanda ya santa. Ai ita ko bata cije ka ba in ta ɗaure ka ma ai baka isa. Ɗazu nake gaya maka haka ta naɗe ni kamar yadda ka
A jihar Lagos ba?
A jihar Lagos. To ta fi wannan ƙarfi sosai da nake gaya maka.
Na'am.
Ka gan shi nan? Kamar yanzu misali.
Na'am.
Ka gan shi nan haka.
Na'am.
Zan iya ajiye shi a dandamalin nan yanzu.
Eh.
Misali ka gan shi nan. Kai. Ka gan shi. Kai tashi. Tashi ka motsa. Ka gani ko?
Kaga yanzu ai magana ai kuka yake, gashi nan duniyar tana gani.
Na gani.
Kai ungwana, kai, ka gani ko? Ka ji yanda yake huci ko?
Na ji. Hucin na faɗa ne kenan.
Na faɗa ne, ka gani ko?
Na'am. To shi wannan ya sunansa?
Wannan shine wannan abun nan ake ce masa wannan shegen maciji kenan, jan na shuri. Kuma shine cobra, eh.
Na shuri. A cikin shuri ake samun sa kenan?
Eh, kaga kamar yanzu na mai haka na ce kai, bari ka gani. Miƙe. Miƙe. Kai. Ungo. Zo. Ungo. Ungo. Ka gani ko? To an ce ko kin san mutum kina mai fefe.
Ita.
Yanzu kaga yanzu da wani zai zo in bashi su kiss tare. Kaga ai abin da zai faru. Ka gani ko? Kai. Kai.
Yanzu ita ce kubra wannan.
Wannan this is cobra.
Na'am.
To.
To yanzu Malam Abubakar ita.
To kai kwanta. Bari ga in kwantar da shi kuma in hana shi motsi ma. Kwanta. Kwanta mana. Ba ka ji ne? Kwanta. Ka gani?
Zahiri.
To yanzun nan kaga iya firfita iya komai. To mu Allah ya ba mu irin wannan baiwar. To dukkan irin maciji ka tashi. Tashi mana. Ka tashi aka ce dan ubanka. Tashi. Tashi. Kaga riga ma yake cirewa.
To shi wannan saɓar. Saɓa ko sunansa?
Wannan shi saɓa kenan.
To me ya faru, me yake yin wannan abu?
Wannan idan ya ci abinci ya ƙoshi yakan iya sake riga.
Kawai cin abinci?
Eh, gashi nan iya cire wannan rigar, ka ganta nan ko?
Na'am.
To haka yake.
To Malam Abubakar, menene abincin waɗannan halittu na?
Wannan abincin nama shine abincinsu.
Iya nama?
Iya nama shine.
Wanne iri nama?
Nama kaman dukkan abin da ya samu mu ba su muke, duk wani nama da ka sani ma sukan iya ci.
Na'am.
Haka suke. Duk wani nama da ka sani sukan iya amfani.
Na'am. To su ana iya haɗa su ne?
Na'am?
Ana iya haɗa su guri ɗaya ko?
Eh, ai jinsin su jinsi jinsi ne.
Na'am.
Shi macijin ma da kake gani ai jinsi ne da shi.
Na'am.
Kowanne jinsin iya da nashi akwai ba za ka.
To na ji har yanzu yana huci.
Eh, ai shaida cewa kusan cewa na zo gidan kenan.
Eh.
Ai idan na bashi ya kwanta, ai abin da ya sa dan ka tabbata cewa ana iya bashi dama ya kwanta kuma ana iya bashi dama ya tashi. Shi ne yasa.
Gaskiya ne.
Shi ne yasa na yi maka haka ɗin.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abubakar.
Kamar yadda ka faɗa haka.
Yanzu abin da zan so in ji shine an ce idan kun kama maciji kuna cire masa haƙora.
To. Eh to yanzu za a iya bani fiye wata a nan da Allah?
Eh.
A bani fiye wata guda biyu da Allah.
Akwai fiye wata.
Ka gan su nan duk a jere, ka gan su nan, ka ga nan duk haƙwara ne, ka gan su nan. To ita haƙwaranta gaba ɗaya a cikin nama suke. Bari ka gani kuma ana cewa ba haƙori. Yanzu ka ga dai ai wannan ko menene? To bari ka gani. Kalli. Ka gani?
Ta huda shi.
Kalli.
Ƙwarai kuwa.
Ana cewa ba haƙori.
Kuna da su? A kan me kuka zauna da su waɗannan turawa?
Eh, kala kala. Eh to Turawa ni ina yin mu'amala da su gaskiya da yawa. Dan har Lagos nakan iya zuwa masu program, masu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Dan kana duba channel African Film da waye duk ina yin fim da su.
Na'am.
Su kansu Turawa. Tunda akwai wanda suka zo daga Paris, wasu daga Kuwait, wasu daga South Africa, wasu daga Italy, wasu daga America, wani daga Saudiya.
Eh.
Dan ina tunanin a record ɗina ina da mutane wanda suka zo daga ƙasar waje tun suka taka suka zo sun fi 30.
Na'am.
Wanda duk jajayen fata ne, idan kana buƙatar ma bidiyon su ko wani abu nasu zan iya turo maka ta WhatsApp domin in za ka yi wani abu da su ka yi.
Na'am.
To duk akwai su da dama da hotunan mu da muka yi da su. Sukan iya zuwa na yi masu wasan kura su tambaye ni kamar irin hatsabibancin da muke da wasu abubuwa haka da muke yi. Sukan iya zuwa su saka mu muyi masu. Sannan kuma sukan iya ganin muna yin abu.
Da yaren Turancin kenan kuke ko da yaren ka na Hausa?
Eh, da yaren Turanci muke magana saboda ni ma ka san ina ɗan dabalbalawa.
Na'am. Eh.
Ina ɗan nuna masa abin da zan iya da abin da na ga zan iya zan iya yi.
To Malam Abubakar, an ce wai ana amfani da saɓar macijin, me ake yi da ita?
Wannan saɓon maciji da ka gani ai ana amfani da ita da yawa.
Na'am.
Na farko ana amfani da ita ɓangaren zarci.
Na'am.
Na biyu kuma ana amfani da ita ɓangaren naƙuda.
Na'am.
Na uku kuma ana amfani da ita ɓangaren baki. Na huɗu ana amfani da ita ɓangaren kwarjini.
Na'am.
Kamar yadda za ka ga maciji duk inda yake in aka ce ga maciji a unguwa za ka ga mutane ana ta kwarjini. To hakan Allah da za a haɗa ma maganin kwarjini da shi ita kana ɗan hayaƙi, to in Allah da duk inda ka je za ka ji ana gawa da gawa da gawa ne ake.
Na'am. Na'am.
To ana amfani da ita tana. Sannan kuma ana mata suna amfani da ita wajen maganin naƙuda. Anda ka ga yadda ta zare ta ziyar ɗin nan. To Allah dan aihuwa ta zo sai ka ga yadda ka san ma mace ma bata ma yi san ma me naƙuda ba, sai ta aihu ma bata ma sani ba.
Na'am. Wannan duk sirri ne na gida kenan.
Wannan wani sirri ne wani daban wannan aka tambaye ni, ai tambaya kai.
Na'am.
Sannan kuma ana haɗa zarci da shi ɓangaren saɓar hannu, ana haɗa ɓangaren ƙunshi da shi.
Mm. Na'am.
To shi kuma aka haɗa ƙunshin matsalar ko duka ba a so ka yi mutum. Dan ko yaro kamara wallahi jikinsa za ka iya saɓa kamar namiji.
To,
Wallahi. To shi ne yasa ba a so a yi, ba a so ake amfani.
turƙa shi. Ba kwa so ku ba da wannan sirrin. To Malam Abubakar, yanzu ya kamata ka karanta mana lambar ka saboda watakila akwai wanda za su kalla su yi sha'awar mu'amala da kai ko wani abu.
Eh to alhamdulillah lamba ta akwai 081 62 60 92 50.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma akwai Zen ita kuma 090 77 77 96 94.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan su ne lambobi na.
To Malam Abubakar, akwai wani ɗan wasa da kake wai na wuƙa.
Eh to wannan ba haɗiye ta zan yi ba.
Kana iya haɗiyar wuƙa. To abin zai yi mamaki a ce ɗan adam ya haɗiye wuƙa.
Ina fiye watan ya kamata ku bani fiye watan nan ma in ɗan ƙara yin wani abu.
Akwai za ka sha ne ko kuwa?
Eh, zan ɗan sha in ɗan yi wani abu da shi.
To, ɗauko masa fiye wata.
Tunda kun ce kuna yanzu dai ai wannan ai dai ka ga ko mene ne.
Na.
Ko?
Mm.
To. Ka ga dai ai ko mene ne wannan.
Mm.
Yanzu ka ga me wannan ai.
Mm. Reza ce.
To. Ka ga ai me aka tauna.
Eh.
To.
Tissue ka tauna.
To.
Mm.
Yanzu wata za ta iya zuwa in ɗan bata ita ma ta ɗan tauna? Hmm?
Ba za su iya ba.
To.
Turƙa shi.
Yanzu ka ga me wannan ai.
Wannan wuƙa ce.
Eh, ka gan ta ai.
Mm.
To yanzu ya kake so in yi da ita?
An ce kana haɗiyarta.
Ina haɗiye ta.
To haɗiya mu gani.
Ka taɓa gani ana naɗe ta kamar alewa?
Mm.
Hmm?
Mm.
Ba ka taɓa gani ba?
Mm.
Ka taɓa gani ana wuƙa? Ka taɓa gani? Ka gani? Haka dai zan haɗiye ta in rungume ta. To wannan ina so in nuna maka shine yasa na dawo maka da ita.
Mm.
Ka ga ana naɗe ta kaman alewa.
Mm. To Malam Habu, muna godiya.
To abin da ya sa za mu taɓa saboda masu sauraro idan suka zo suna kallo su kalli ta kaɗan. Idan muka tashi sai mu zo mu ƙara yin kwatanta wasu abubuwan kamar guda uku ko huɗu again bayan waɗannan.
Mm. Bayan waɗannan.
To wannan shine abin da ya kamata mu yi.
Turƙa shi. Mm.
Sannan kuma in Allah ya yarda Akwai lokacin da za ku ware ku ba mu lokacin. Idan kuka ba mu shi, to shi kuma a wannan lokacin kawai hatsabibancin kuke so ku gani physically. To sai ku ba mu lokaci, wannan ba ruwanku da wani program ko wani abu. To hatsabibancin ranar kawai za ku gani. Babu wani abu da za mu yi.
To muna godiya Malam Abubakar.
Saboda yanzu ma ya ce in zo ne kawai za a ɗan tattauna da ni, a yi shira da ni a cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Gaskiya ne.
Na ce to wannan babu matsala, in Allah ya yarda zan samu lokaci.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai Malam Abubakar.
Kamar shi Gwangwazo yanda yake ta ƙoƙari, don Allah ya yarda shi ma muna mai addu'a.
Mun gode.
Allah ya sa ya gama lafiya.
To muna amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma da kuke cikin wannan abu muna muku addu'a Allah ya sa mu gama lafiya.
To amin amin.
Masu sauraro su kuma su ma muna musu fatan alkhairi. Kamar yadda suke ƙaunar mu suke sauraron duk abin da muka yi, to su ma muna musu addu'a Allah ya ba su nasara.
To amin, muna godiya.
Dukkan abin da suka sa a gaba.
Mun gode ƙwarai da gaske Malam Abubakar da wannan ziyara.
Amin, amin, amin.
Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.